Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke wa laƙabi da suna tarihin 'yan mazan jiya. Shiri ne wanda mukan kiro 'yan mazan jiya muke tattaunawa da su, mu kiro 'yan dambe masu lokaci mu tattauna da su, mu kira tsofaffin 'yan dambe mu tattauna da su. Shiri ne wanda muke jin ta bakin masu gidajen dambe, muke jin ƙalubalen da yake tattare da su. Mukan kiran supporter, 'yan kallo kenan, su ma mu zauna da su, su ma su faɗi abubuwan da suke ci musu tuwo a ƙwarya, su faɗi abin da yake damun su da abin da aka kyautata musu da wanda ba a kyautata musu ba. So shiri ne wanda ɗan kallo zai aika saƙonsa inda yake son ya zo, ba zagi ba cin mutunci. Shiri ne wanda ɗan kallo, mai gidan dambe zai aika saƙonsa zuwa inda yake son ya je, wataƙila ga mai gidan dambe ne, abokin sana'arsa, ko kuma ɗan dambe, ko kuma supporter, ba zagi ba cin zarafi ba cin mutunci. Shiri ne wanda yake wayar da mutane kanunsu. Sannan a wannan tasha ne za ku samu shirye-shiryenmu wanda yake dababbakin da ake bugawa a garin Ogere na yau da kullum. A wannan tasha za ku same su kowane lokaci. So idan shirin da muke muku yana birge ku, kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku, wanda bai muna subscribe ba ya yi ƙoƙari ya mana subscribe, sannan ya danna muna like a duk bidiyon da muka ɗora. Like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. A yau wannan rana wadda ta yi daidai da 7 ga watan 6, 6 ga watan 6 2025, shekara ta 2025, a yau ranar Lahadi kenan, nike muku sanarwa ta bakin mai gidan damben Ogere, Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, a nan cikin garin Ogere. A damben da za a gudanar suwa yau ranar da ta yi daidai da Lahadi, damben da za a gudanar suwa na manyan 'yan dambe, akwai damben Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Ondo na ɓangaren Arewa Jamus, wanda yake damben nan ai ba a taɓa yin shi ba, amma mai gidan damben Ogere, in Allah ya so ya yarda, ya yi alƙawalin wannan damben sai an yi shi a cikin garin Ogere, saboda Bahagon Ondo gwani ne wanda yake ya riga ya tsare Ogere, ya zan sarkin gida, duk wanda ya zo ya zama mai masaukin baƙi. Sannan Rabe Bahagon Ebola yaro ne mai lokaci wanda yake shi kuma suna yake nema, ya samu suna, kuma ganin shi kai yanzu ba wani fa na gaba gare shi wanda zai iya kare shi a harkar dambe. Akwai Bahago Mai Takwasara, Bahago na Mai Takwasara mai dambe baƙin kare na bayan dogo, shi ma yana nan, shi ma yana sa ran yau kamar yadda mai gidan dambe ya ce akwai damben shi da shi da a dogon ɗan digiri, wani mai ƙarfi ne na ɓangaren Jamus, na ɓangaren Kudu afuwa. A yau idan Allah mai kowa mai komai ya yarda, za a buga wa'annan dambabbaki a cikin garin Ogere. Sannan bayan su akwai dambabbaki irin waɗanda za a buga na yara masu lokaci, yara 'yan tashi waɗanda za a buga a nan cikin garin Ogere. 'Yan kallo waɗanda suke a cikin garin Ibadan, to kar kallo ya bar ku baya, na garin Abeokuta kallo kar ya bar ku, na Jabuwa da kallo kar ya bar ku, na cikin Legas cikin gari kallo kar ya bar ku, na Isheri Kara Ibafo, to fa wasa ya dawo cikin garin Ogere gadan gadan. Wasa babu kama hannun yaro. A yau Lahadi ku yi tururuwa ku zo kallon wannan damben a cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, domin cire ƙyayar idonku, domin bawa idanuwanku abinci. Allah ya iso da ku lafiya, a yi lafiya, sannan a wace lafiya. Sannan akwai wasannin da ban ma riga na faɗe su, wannan dai kawai dai Popular ne waɗanda muke ganin cewa eh, su ne yanzu, su ne ake gani dai da sauransu. 'Yan damben masu lokaci a gidan dai su ne aka kama sunansu. Dambe fiye da haka, dambe ina jin kila sai ɗan kallo ya gaji ya fita. Ni mai gabatar da wannan shiri, Muhammad Abbas, a cikin wannan garin Ogere nake cewa a futa lafiya.